Kan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa a bisa ni'imominsa, muna gode masa, muna neman taimakonsa a matsayinmu na gajiyayyu, raunana, muna neman gafaransa a matsayinmu na masu aikata kurakurai, muna neman shiriyar Allah a matsayinmu na masu iya zamiya da aikata kuskure, muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da tawakkali a gare shi da ɗamfaruwa da shi, muna neman mafaka da kariyar Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, ya seta shi akan tafarki, wallahi babu wanda isa ya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, bai nufe shi da shiriya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne Ubangiji abin bauta na gaskiya wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kuma babu wani wanda yake daidai da shi, mai kama da shi, mai ayyuka irin nashi. Shi ne na farkon da babu wani kafin shi, shi ne na ƙarshen da babu wani bayan shi, shi ne wanda yake can sama da babu wani a ta sama da shi, shi ne wanda yake a can ƙasa da babu wani ta can ƙasa da shi. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abinda Allah bai so shi ba baya taɓa kasancewa. Ba mu da dabara, ba mu da iko, ba mu da ƙarfi sai da Allah. Allah nan kuma shine maɗaukaki mai girma. Ina mai shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, mafificin halitta, cikamakin annabawan da babu wani abu annabi bayan shi har ranar tashin kiyama. Shine jagoran manzannin Allah da Allah ya aiko mana da shi dab da alkiyama, ya zamanto mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da tsawatarwa ga masu aikata kurakurai, mai kira ne zuwa ga abauta wa Allah da izinin Allah ɗin. Annabi Muhammadu fitila ce mai haskakawa wa a nan duniya da gobe kiyama ga dukkan wanda ya bi tafarkinsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo na Allah ɗin, da shi da iyalansa, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da sahabansa masu albarka da daraja da kima, tsarkakakku masu daraja, da kuma khalifofin nan nasa guda huɗu, shiryayyun masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wanda suka zage dantse wajen hidima ma wannan addinin Musulunci, suka ba da dukkan abu mai tsada, suka ba da rayukansu, suka ba da jinanensu da dukiyoyinsu saboda ɗaukaka addinin Allah da kuma al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har suka kai matsayin da Allah ya ce Alƙur'ani, na yarda da waɗannan bayin nawa domin sun yarda da ni. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare su da dukkan tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har izuwa ga ranan da ‘ya'ya da dukiya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah da tsabtataccen aiki na addini da ibada. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Ubangiji ya kamu wannan juma'a ta yau, juma'a ta 10 ga watan Rajab. Watan Rajab shine watan bakwai na watannin Musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1446, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 1 na Januwari na shekarar miladiya 2025, a inda taken huɗubar mu ɗin take kira zuwa ga yin gaggawa wajen aikata alkhairi. Shine taken huɗubar: a yi gaggawa, a yi rige-rige, a yi musabaka, a yi gasa wajen aikata alkhairi. Duk inda ka ga alkhairi, ka yi shi kawai, kada ka tsaya neman shawara. Allah ka maka shaidani cikin mutane da zai discouraging ɗinka, ya raunana ka, ya hana ka aikatawa. Duk inda ka ga alkhairi, ka yi sauri ka aikata shi, ka shuka shi, ka dasa shi, don baka san wataƙila shine dashenka na ƙarshen rayuwanka, daga shi ba za ka sake samun daman aikata alkhairi ba. Duk inda ka ga alkhairi, ka aikata shi, ko da a lokacin ana busa ƙaho na alƙiyama, ka yi shi.
In ma bai kafu ba, Allah zai baka niyan alkhairin da kai a zuciyanka da kuma zaburan da kai wajen dasa shi. Wannan shine taken huɗubarmu. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana mumunai, ya ku mutane, ya ku masoya masu albarka da daraja da kima, Allah Ubangiji ya muku albarka gaba ɗayanku, ya yi wa rayuwarku albarka, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka muku albarka, da dukiya, da lafiya, da tunani, da ƙwazo. Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah ya amfane ni, ni mai magana da ku masu sauraro, da abin da za mu ji a nan kuma mu faɗe shi, kuma ku sani, ku kiyaye cewa lallai Allah fa yana da waɗansu ayyuka da ake masa da rana wanda in ka kai su da daddare ba zai karɓa maka ba. Akwai ayyukan da da daddare ne yake karɓansu, inda za ka canja su ka yi su da rana ba zai karɓa maka ba. Akwai ayyukan da yana karɓansu a wani waje da in ka canja wannan wajen ba zai karɓa ba, kaman ka je ka tsaya a wani waje da a matsayin Arfa ba arfan da take Makka ba, kaman ka je wani ɗaki ka yi ɗawafi wanda ba Ka'aba ba. Duk wani ɗaki da ka je in ba can ka je ba, Allah ba zai karɓa maka ba. Allah Maɗaukakin sarki yana da ayyuka da a nan duniya yake karɓansu, da za ka kai su a lahira ba zai karɓa ba. Ka ce ba za ka yi sallah ba sai ka mutu ka je lahira, ba za ka yi azumin Ramadana ba kai kana raye sai ka mutu ka je lahira, ba za ka yi sadaka ba a nan kana raye sai ran da ka je lahira, ka ba mawa sadaka a lahira. So akwai ayyukan da Allah a nan duniya ke karɓansu baya karɓansu a lahira. Akwai ayyukan da Allah yana karɓansu a lokacin da kake raye, da za ka ce sai bayan mutuwa ba zai karɓa maka ba. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, ku yi gaggawa ku mori aron numfashin da Allah ya baku, ‘yan rayuwar da Allah ya yanka mana, a yi gaggawa a more ta tun kafin ta zaizaye gaba ɗaya ta ƙare. Ku yi ƙoƙari rayuwar da Allah ya muku na shekaru ku ƙarar da su wajen aikata alkhairi da yawaita yi wa Allah ɗa'a, domin mutum yana cikin yanayi guda uku ne. Akwai zamanin da ya wuce in past wanda ba za ka iya taɓa dawowa da shi ba har abada, ya wuce maka, ya wuce, ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. Akwai lokacin da zai zo maka gobe, baka sanya zai zo ba, baka sanya za ka tare shi ba, shi ma bai san ai wane yanayi zai riske ka ba, zai riske ka a mai rai ko ya riske ka a matacce, baka sani ba. Sai zamanin da kake ciki yanzu in present kake numfashi, Allah ya raka ya nuna maka, to shine za ka yi ƙoƙari ka mora, ka yi amfani da wannan daman da kake ciki na yanzu, ka yi nemi gafaran abin da ya wuce, sannan ka yi shiri kuma na aikata abin da za ka yi gobe. Amfanin ganin yau kenan, don ka tuna jiya ka gyara, ka nemi gafara, ka yi tsari kuma na yanda za ka wayi gari a gobenka. Saboda haka in ka tsara ga abin da zan yi gobe in Allah ya raya ni, ka tsara ka gyara, in Allah ya nufe ka kaga goben ka aiwatar da shi, kana da lada mai girma. Idan Allah bai nuna maka goben ba, kana da ladan niyya mai ɗimbin yawa, kuma Allah zai tada kai gobe kiyama sakamakon niyyan da kai ɗin nan cikin waɗanda suka aikata wannan abun 100%. Shine niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyan mumini ya fi ma ayyukansa ma lada, saboda aiki wataƙila riya ya shiga, niyya kuma abu ne da yake cikin zuciya babu wanda ya san da shi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, duk inda ka samu dama ka aikata alkhairi, duk inda ka samu dama ka yi wa addinin ka hidima, duk inda ka samu dama ka yi wa al'umman ka hidima. Kar ka waiwayi ƴan adam, kar ka waiwayi dama ko hagu. Wallahi ran da ka bar duniyan nan babu wanda zai kwana uku yana tunawa da kai, babu wanda zai kwana uku yana tunawa da kai. Abinda zai tuna kawai ya za a iya auri matanka, abinda zai tuna kawai ya za a iya danna waɗansu haƙoƙinka, abinda zai tuna kawai ya za a iya hana ‘ya'yanka waɗansu haƙoƙinsu.
Kai kuma kana can a kabarinka kai kaɗai. Saboda haka kar ka damu wai sai duniya ta tafa maka, sai duniya ta yaba maka. Ka nemi yabon Allah, ka nemi gamsuwar Allah, ka nemi yardan Allah, ka aikata aiki kawai. Ɗan adam ba shi ya halicce ka ba, balle ka yi domin shi. Ɗan adam ba shi zai baka lada ba, ballantana ka yi aiki domin shi. Ɗan adam ba shi ya halitta maka aljanna ba, ballantana ka ce za ka yi don shi ya sanya ka aljanna. Ba shi ya halicci wuta ba, balle ka ce in ba ka yi ba zai sanya ka a wuta. Don me za ka jira sai ɗan adam ya yaba maka, sai ɗan adam ka gamsar da ɗan adam? Ka yi kawai ka nemi yardan Allah. Shi kaɗai ne, kai kaɗai ya kawo duniyan nan, kuma kai kaɗai za ka koma masa, kai kaɗai za ka kwanta a kabarinka. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, duk wanda ya samu dama na yin aikin alkhairi, wallahi ya yi shi, kada ya waiwaya dama da hagu ko kuma gaba da baya, ya yi domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, kusan Allah Maɗaukakin sarki fa asali dalilin kawo mu wannan duniya wallahi don mu bauta wa Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ni ban halicci mutum da aljani ba don wani abu face don su bauta mun, inji Allah. Bauta ce ta kawo ka nan duniya, hidima wa Ubangijinka, neman yardan Ubangijinka, faranta wa Ubangijinka, shi ya kawo ka wannan duniyan kawai. Shine dalilin zuwa, shine ajandanka na number one a zuwanka na duniya. A komai naka kuma za ka yi, za ka nemi yardan Allah a ciki ɗin, kuma ka yi ibada. Allah Maɗaukakin sarki shi yasa da yake ya halicce mu don mu bauta masa ne, wani irin addini za ka riƙe? Sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakumul islam dinan. Allah ya ce bautan da za ka mun shine ta hanyar musulunci. Addinin musulunci na zaɓa maka, addinin musulunci na yardan maka shi. Duk wanda ya zo ya gamu da ni a gobe kiyama ba ta hanyar addinin musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirina, yana cikin wanda suka yi asara gobe kiyama. Wanda ya asara gobe kiyama shine wanda ya tafiyar da rayuwarsa bai yi wa addininsa hidima ba, bai ɗaukaka ƙiman addinin shi ba, bai ɗaukaka tutan Allah ba, shine wanda zai asara a gobe kiyama. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, addinin musulunci shine rayuwar musulunci, shine neman yardar da Allah, shine gamsar da Allah, shine ba ƴan adam ba. Allah kuma ya yi alkawari, duk wanda ya ce zai taimaka wa addinin nan, Allah ya yi alkawarin dawwamammen taimako ga wannan bawan, dawwamammen kariya ga wannan bawan, dawwamammen ɗaukaka da daraja da ƙara ƙima ga wannan bawan. Sayyidina Umar ya ce nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa mahama ibtaghaina al-izzata bi ghairihi azallana Allah. Sayyidina Umar mutum ne da ya rayu a jahiliya kafin zuwan musulunci, ya bauta ma gumaka, ya yi shekaru masu yawa yana bauta ma gumaka, ya mulmula gunki da kanshi, ya sassaƙe gunki da kanshi, ya ɗauke shi ya riƙe shi, kuma yana roƙon shi ya kare shi. Sayyidina Umar ya ce mun yi irin wannan rayuwan, amma ba mu taɓa samun ɗaukaka ba sai ran da muka furta kalmar la ilaha illallah. Ba mu taɓa samun ɗaukaka da daraja da ƙima ba sai ran da muka karɓi musuluncin nan. A cikin musuluncin nan ne Allah ya bawa, ya ce a yi wa Sayyidina Umar albishir da aljanna tun yana raye, shine na biyu bayan Sayyidina Abubakar. Sai da suka karɓi musuluncin nan suka samu albishir da shiga aljanna tun suna raye a doron ƙasar nan. Ba su samu wannan ba lokacin da suke bauta wa gumaka, ba su samu wannan darajan ba, ba su samu wannan ƙiman ba. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa wallahi wanda bai ɗanɗani jahiliya da kafurci ba, ba zai taɓa sanin ni'iman musulunci da zaƙi da garɗi da yake cikin addinin musulunci ba. Yace duk wanda Allah ya bashi musuluncin nan ya sake musulunci wai ya fita, shi zai nemi wani girma, zai nemi wata ɗaukaka wajen musulunci, Sai ya take musulunci ya samu ɗaukaka, sai ya take dokan Allah ya samu ɗaukaka, ya samu yabawa na duniya. Ya ce azallahullah, Sayyidina Umar ya ce wallahi sai Allah ya ƙasƙanta ka, ya wulaƙanta ka. Ɗaukakan bawa yana ga riƙo da addininsa, shi ne kawai, shi ne zai tsai da kai. Kana shiga kabari za ka gane lallai lahira harka ce ta addini kawai. Ana binne ka a kabari kawai mala'ika zai ce kai wane tashi, ma dinuka, me addininka? Man rabbuka, waye Ubangijinka? Yana so ya ga alaƙarka da Allah da riƙe dokokin Allah. Man nabiyuka, waye annabinka? Yana so ya ga yanda ka riƙe sunnan manzon Allah a rayuwarka, ka zartar da ita. Wannan ne kawai zai burge ka. Dukiya ka ai ka bar su a baya ma, gidaje ka bar su, motoci ka bar su, kowa ka bar shi a baya, kowa. Duk yanda mutum yake tsananin son ka, wallahi ba zai ce a tona rami kusa da kai shi ma a binne shi saboda yana ƙaunanka. Ina? To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, Allah ya yi alkawarin taimako da ɗaukaka da daraja da kimantawa ga wanda ya ɗamfara kan shi ga addinin musuluncin nan. Kada ya ji komai don duniyan kafirci sun haɗu sun tsane shi don addininsa. Billahi lazi ɗaukaka ne. In kaga kowa yana barinka, to Allah yana so ya jibinci al'amuranka ne. Dama wahadahu la sharika lahu ne, shi kaɗai ne mai jibintan al'amuranka. Sai kowa ya matsa a lokacin da Allah shi zai shigo ya ɗaukaka ka. Wannan shi ne. ‘Yan uwana musulma su albarka da daraja da kima, musuluncin nan gangan jiki ne wanda yake buƙatan kowa da kowa ya ba da nashi gudunmawa. Misali, ƙasa ba ta zamanto ƙasa sai tana da ɓangaren makarantu, ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren abunan tattalin arziki, ɓangaren kula da rayuka, ɓangarori daban-daban, ministries daban-daban daban, departments daban-daban daban-daban. Su ne suka haɗu suka yi fomin cewa ga ƙasa nan, ƙasan nan ta cancanci a kira ta ƙasa. To haka gangan jikin musuluncin nan. Gangan jikin musuluncin nan yana buƙatan dukkan wani ɓangare na gudunmawa. Yana buƙatan gina masallatai, makarantu, gidajen marayu, kula da talakawa, ayyuka na alkhairi, da'awa, jihadi fi sabilillah, wayar da kan al'umma, riƙon amana, girmama juna, daraja juna. Waɗannan idan suka haɗu gaba ɗaya, ce gangan jiki ta yi kyau. Amma idan babu wani ɓangare, to kamar mutum ne na ƙasashe, gashi nan amma bai da hannu, gashi nan amma bai da ƙafa. Addinin musulunci nan na kowa ne, yana buƙatan kowa da gudunmawan kowa. Kuma da wannan gudunmawar ne za ka je da ita gaban Allah ya kalle ta ya maka rahama. Yana buƙatan kowa ya ‘yan uwana musulmi. Saboda haka yana buƙatan mawadata su miƙe su bayar wajen al'umman annabi samu ci gaba, ɗaukaka addinin musulunci. Yana buƙatan masu da'awa da wa'azuzzuka su riƙe wannan ɓangaren. Yana buƙatan sarakuna da shugabanni masu adalci, amma da sanin cewa duk inda suka shiga su musulmai ne, ba za su shiga inda za su ƙasƙantar da addininsu ba saboda samu ɗaukaka. Yana buƙatan masu tunani da ƙwaƙwalwa da baiwa. Yana buƙatan 'yan jarida. Yana buƙatan masu ƙarfin jiki. Yana buƙatan likitoci da injiniyoyi da 'yan kasuwa.
Da dukkan mai wata sana'a. Allah yi ka musulmi ne, yana buƙatan ka, musulunci yana buƙatan ka kawai. Akwai inda ake buƙatan ka. Allah bai yi musulmi haka gangan jiki kawai kaman dutse ba. Matuƙan kai musulmi ne, Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatan ka. Allah ya haɗa irin waɗannan mutanen gaba ɗaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya sa musuluncin nan ya ɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi sahabai, su ne ɗalibansa da ya karantar. Duk lokacin da wahayin Alƙur'ani ya sauka, ya sauka, ya sauka, sai ya zauna da sahabansa ya bayyana musu ga abin da Allah ya saukar. Kuma an san abun mamaki, masallaci ne ajin, nan ne ake haɗuwa a yi karatun, nan ne ake haɗuwa a ɗauki ilimin, nan ne ilimin da ya canja duniyan nan gaba ɗayanta ya fito, nan ne ilimin da ya karya daular Rumawa ya fito, nan ne ilimin da ya karya daular Farisawa ya fito, nan ne ilimin da ya ƙasƙantar da dukkan wata tuta ta kafurci ta musulunci ta ɗaukaka daga nan ne. Nan ne baradan masu jihadi irin su Sayyidina Hamza da Khalid, product na masallatai ne, duk nan aka ƙyanƙyashe su, nan aka ƙyanƙyashe injiniyoyi, nan aka ƙyanƙyashe likitoci, nan aka ƙyanƙyashe duk wani ilimin da ake takama da shi a nan, wanda ma wani ma ba a gama ma gano shi har yanzu ba, gaba ɗaya an gama da shi, ai graduating ɗalibai daga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake a ƙasa ake zama a naɗe ƙafa, ba a kan tebur da ciya ana jingine ba. Daga nan ne Manzo Allah sassale ke tura kwamandojin yaƙi gaba ɗaya. Nan ne kotun musulunci, nan ake warware matsaloli, nan ake ɗaura aure, nan ne komai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa masallaci ke da role, yake da matsayi. Manzon Allah da ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, farkon abin da ya gina masallaci kafin ya yi tunanin gidan shi da shi da iyalansa. Saboda masallaci ne, yau za ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaga shugaban ƙasa a guje ya zo ya zauna a gabanka. In bai samu ciki ba ya zauna kan kwalta ranar Juma'a, ya zauna kan kwalta. Ba cushion, ba executive chair, babu pure water, babu bottle water, babu executive juice, babu komai exotic. Ko ba zai cewa liman ka kira ni kuma ka bar ni haka? Ko ruwan sha, babu kujera, babu abin nan, ni zan zauna a ƙasa. Allahu Akbar aka ce. Ya amsa, gaya mun ɗakin da za ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, yanzu ka ga shugaba ya zo maka. Yanzu ka ga gwamna ya zo maka. Yanzu ka ga senator ya zo maka. To ka gayyace shi ‘yar taro haka, sai an ce ba kujera ba zai zo ba. Yake taron naka ne. Gayyace shi. Sai ka nemo hema, sai ka nemo kanofi, sai ka nemo kujeru, sai ka nemo ruwan sha, sai ka nemo lemun sha, sai ka nemo, sai ka nemo, sai ka nemo. Dole. Wata rana ya zo, wata rana bai zo ba, kai ta rigima da masu shaguna, taron ma an ƙi halarta. Yanzu ya za ka yi ka samu na biyan ma juice ɗin da ruwan da ka karɓo shi ne ma yanzu. Amma masallaci ɗakin Allah kana yi kowa zai zo wallahi. Chief of Army Staff ya zo nan ka ce ranka daɗe matsa sahunka bai yi ba. Kaga shine ai ogan parade mai shirya sahun soja. To amma in ya zo masallaci kai zaka ba shi command. A yi gaba, a yi baya, yo gaba. In aka gama nan in ya je bariki ya ba da irin nashi. Addinin musulunci ɗakin Allah kenan. ‘Yan uwana musulmi masu albarka. Nan ne komai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda kake jin shi a yau a zamanin manzon Allah ana baka tarihin shi baka so a yanke, product na masallaci ne. Daga masallaci ya fita. Daga masallaci ya fita. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima. Ya haɗa tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, dukkan magabata na ƙwarai. Misali Abubakar da Umar da Usmanu da Ali su ne Khalifofin manzon Allah, sai da Allah ya gaya manzon Allah, ka gaya musu ina musu albishir da aljanna. Duba guduman da suka Abubakar, Umar, Sayyidina Uthman da Khadija matan manzon Allah ta farko, gudumansu ga musulunci nan dukiya ne, ‘yan kasuwa ne. Sayyidina Uthman shine gaba ɗaya shirya yaƙin Tabuka da abin da za a ci a sha a je a dawo. Nana Khadija ‘yar kasuwa ce, ta ba manzo Allah duk dukiyanta a yi wa addinin musulunci hidima, mace ce. Su Sayyidina Abubakar har gasa yake da Umar. Umar akwai ran da aka nemi taimako ya zo ya bayar, da ya ga Abubakar ya zo sai ya ba da ninkin na Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce gobe sai na fi Abubakar da yardan Allah. Da ya zo sai ya ba da dukkan rabin dukiyan da ya mallaka a duniya aka nemi taimako. Da Sayyidina Abubakar ya zo ya ba da dukkan abin da ya mallaka, ko ma wani abu bai bari ba. Manzo Allah ce kai Abubakar, mai ka bar wa iyalanka da jama'a? Ya ce na bar musu Allah. Sayyidina Umar ya ce na yi saranda, wallahi Abubakar ya fi ni. Na yi saranda, ya fi ni. Mu duba ɓangaren guduman da suka yi. Ɓangaren gudunmawan da Mus'ab ɗan Umairu da makamantansa, su kuma tim ne na da'awa. Kafin manzon Allah ya je Madina, ya ƙaura ya je Madina, su ne manzon Allah ya zaɓa, ya ce su je su yaɗa musuluncin nan a Madina. Kafin manzon Allah ya zo ya hijira ya koma Madina ɗin, Mus'ab ibn Umair da tim ɗinsa, kafin manzon Allah ya je Madina, babu gidan da bai karɓi musulunci ba. Ɓangaren da'awa da ilmantarwa da tauhidi. Ɓangaren Khalid bin Walid da Hamza babban manzo Allah sallam, su kuma ɓangaren da suka ba da guduma kwamandoji ne na yaƙi. Duk inda aka ce ga Khalid bin Walid ya tunkaro, sai dai a yi saranda kawai, an san an gama da wannan wajen. Da Sayidina Hamza. Ga su Hassanu bin Thabit, guduma wanda ya yi shi kuma waƙe ne, domin Larabawa suna waƙa, suna da fasaha da iya waƙa, suna zambon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zambon musuluncin nan, suna ɓata sahabai. Hassanu bin Thabit shi kuma abin da Allah ya bashi, idan ya rera waƙa yayi akan kafirai da mushrikai, ba wanda yake iya fitowa da rana a gan shi, saboda waƙan ta gama da shi kawai. Sai ya ɗaukaka darajar musulunci, sai kaga ko maki musulunci ne in ya karanta waƙoƙin ya ji waƙin, sai ya ga ba abin da yake sha'awa a duniya irin musulunci da musulmai da annabi. Gudunmawar da ya bayar kenan. To haka sahabai daban-daban, kowa da irin role ɗin da ya bayar, gudunmawan da ya bayar. Kuma mai Allah ya ce? Laqad radiyallahu anil mu'minina as-sabiquna al-awwaluna minal muhajir. Allah ya ce na yadda da dukkan mutanen da suka yi hijira, mutanen Makka musulmai, na yadda da dukkan musulman Madina. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ce dukkan su na yadda da su. Shi yasa da an ambaci sahabi ka ce radiyallahu anhu, ka ƙara tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Banda shifa, duk wanda aka kira ka manna mai radiyallahu anhu baka da garanti. Rahimahullahu kawai, Allah ji kanshi, Allah ji kanwani. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wallahi tallahi musuluncin nan shine gata. Allah ce minal mu'minina, daga cikin mumunai akwai rijalun sadaqu ma ahadullah alai, akwai bayan Allah da sun gaskata alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Faminhum man qada nahbahu, akwai wanda sun rasu, wa minhum man yantazir, akwai wanda still dai suna nan da rai, amma wa ma baddalu tabdilan, ba su taba canjawa ba, ba su taba canjawa ba. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku sani Allah maɗaukakin sarki ya sanya al'umman musulmi jiki ne guda ɗaya, ‘yan uwantaka guda ɗaya, wato dunkulallen tubali ne guda ɗaya, gangan jiki ne guda ɗaya, wanda idan yatsa ya samu matsala dukkan jiki yana fama da raɗaɗi, sai kaga kai yana ciwo, sai kaga jiki kuma yana zafi. Yanda Allah ya sanya mumunai kaman haƙori ne da harci.
Suna zama waje ɗaya, suna makwabtaka da juna. Garin tauna abinci kaga harce ya ciji, haƙori ya ciji harce, wata rai kaga jini. Amma idan ɗan nama ko wani abu ya makale a haƙori, harce baya hutawa sai ya zaƙulo shi. Ka riƙa yin haka kenan, harce ya je wajen ya yi ta ƙoƙarin cire shi, ya yi ta ƙoƙarin cire shi, ya yi ta ƙoƙarin cire shi. Wallahi in wani abu ya makale a harce, a haƙorin mutum, harce baya hutawa. Ko ba shi bane aka taɓa, haƙori ne. Harce in kaga ya huta, zai yi ta battling, ya yi ta ƙoƙari sai ya cire abun. In ya kasa, in ka nemo abin nan a yawa abin nan ka zaƙulo shi, ɗan tsinke ka zaƙulo shi, to ya kaga harce ya huta. Kuma an jima sai haƙori kuma ya ɗan ciji harcen haka, kuma ya kaga an zauna lafiya. Duk inda ya ga wani abu ya makale a haƙori, sai hankalin shi ya tashi kenan. Haka mumune ya dace su zamanto. Musulmai ga ‘yan uwansu su zamanto kamar bishiya ce mai ‘ya'ya. Duk mai kaɓo mangoro dutse yake ɗauka ya jefi bishiyar, ya mata rauni, amma sai ta zubo ma da ‘ya'yan kuma ka ci, ba zai hana ka ba. To musulmai gangan jiki ɗaya ne. Allah ya sanya haƙoƙi guda shida. Duk inda musulmi yake ka kiyaye wannan haƙoƙin, kuma abun tambaya ne gobe kiyama. Ana buƙatar musulmai su zamanto masu tausaya wa juna, masu ƙaunan juna, dunkulallu ma igiya maɗaurinki ɗaya, su zamanto masu yi wa juna nasiha. Abu Huraira ya ce ga abubuwa guda biyar, a wani hadisi guda shida. Duk inda musulmi ya ga ɗan uwanshi musulmi ya ce mai assalamu alaikum, shi kuma dole ya amsa. In bai amsa ba, Allah sai ya tambaye shi gobe kiyama, domin haƙƙi ne, right. Na biyu, in bai da lafiya ka je ka ziyarce shi asibiti, ka je ka gaishe shi. Wani bai da lafiya ka je ka gaishe shi. Haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwan shi musulmi. In bai da lafiya, yana asibiti, yana gida ne, a ina yake, ka je ka gaishe shi, ka duba shi da jiki. Ko baka kai lemu da mangoro ba, ai da ayaba ba, ka je ka gaishe shi, shine haƙƙi. Na uku, in ya rasu ka je jana'izarsa, ka je jana'izarsa. In baka samu sallah, in baka samu lokacin da ake mai wanka ba, ake sanya shi a likafani, ka yi ƙoƙari ka samu lokacin da ake masa sallah. In wannan ya kubuce ka yi latti, ka je makabarta lokacin da ake binne shi, ka yi abun nan. In wannan ba su samu ba, ka je ka yi jana'iza, ka zauna ka yi mai addu'a ka dawo. Na hudu, ijabatu da'awa, in ya gayyace ka ga wani al'amarinsa ka amsa. Wani abun farin ciki ne, gayyata ne na cin abinci, gayyata ne na ɗaura aure, gayyata ne na wani abu nashi dai, wajibi ne ka amsa, ɗan uwanka musulmi ne. Na biyar, idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Amma in bai ce alhamdulillahi ba, ka kyale shi, ka kyale shi. Wannan su ne haƙoƙi guda biyar da wannan hadisin na Imamul Bukhari ya tabbatar. Imamu Muslim sai ya ƙara guda ɗaya, ya ce wa idhastansahaka, idan ya je neman shawara a wajenka, ka ba shi shawara mai kyau. Wani na zo wajenka ne ga abin da na tasamma, kuma na ga kai ne, kai ka ƙware akan wannan abun, ba ni shawara, ba ni shawara. Kada ka masa rowa, kada ka ba shi gurguwar shawara. Wannan haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwan shi musulmi. Ya ƴan uwana musulmi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa zukatanmu, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ƙauna a tsakaninmu, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu hidima ma al'umman Muhammadu, ya sanya mu cikin masu hidima ma wannan addinin, shine gatanmu gobe kiyama. Mutum ya mance da tafawa da kafirai za su masa, ko soyayya da kafiri zai nuna maka, wai bai san ka, yana fushi da kai ba abin nan akan addininka, sai ka janye.
Zai magance maka wani abu a gobe kiyama? Dama waddu law tudhinu fayudhinun. Amma suna buƙatan yanda suka lalace kai ma ka lalace ka bi su. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wannan shine saƙo na wannan juma'an. Saƙon daga ayoyin Alƙur'ani suka fito, daga hadisan manzon Allah suka fito, daga kuma bakunan malamai magabata gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yi mana albarka. Allah Ubangiji ya yi ma wannan ƙasa tamu Najeriya albarka. Ba ma cire tsammani ga gyaruwanta da yardan Allah. Tunda Allah ne mai gyara, shine mai kun fayakun. Idan ya so abu zai ce kasance, ya kasance. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya dawo mana da martaban wannan ƙasa, ya ba mu zaman lafiya. Shugabannin da Allah ya ɗora, Allah shirya mana su, Allah ya taɓa zukatansu. Wanda da suka yi a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya duba alkhairinsu, Allah Ubangiji ya taɓa zukatansu, Allah ya ƙara rayuwansu albarka. Muna zaune da ɗaya a yau da da wanda har yanzu muna tare da shi kud da kud a abubuwan da muke gani duk lokacin da muka wayi gari. Kuma wallahi zukatanmu suna ɗamfare. Allah Ubangiji ya wuce masa gaba. Allah kare shi dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa. Allah Ubangiji ya iya masa. Abinda aka yi na kurakurai ɗan adam Allah yafe. Abinda aka yi na daidai Allah ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka. Kuma alkhairi da baiwa da Allah ya bayar, kar a yi ma al'umman na rowa da shi, kar a yi fushi, a riƙa ba da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mu, ya ɗauke shi akan wannan addini. Ya ɗauke mu, ya ɗauke shi akan neman yardan Allah ba ɗan adam ba. Allah mana jagora, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniyan nan lami lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.